A ɗan tsakanin nan, ƙasashen yammacin duniya da na Asiya suna matuƙar nuna sha'awarsu kan nahiyar Afirka, duba da yadda nahiyar ke ci gaba ta fannin tattalin arziki. A wannan wasa dai ƙasar China ita ce kan gaba, amma kuma akwai wata ƙasar da ba kowa bane yake tsammani za ta iya tako ƙafarta cikin nahiyar Afirka. Wannan ƙasa dai ba wata ƙasa ba ce illa ƙasar Turkiyya. A halin da ake ciki dai, ƙasar Turkiyya ta kammala gina kamfanonuwa 1,800 a nahiyar Afirka, wanda ya ci su tsabar kuɗi har dala Amurka biliyan 85. Kazalika ta ɗauki ma'aikata zallan Afirka sama da mutum 100,000. Bugu da ƙari, kasuwanci na ci gaba da haɓaka tsakanin Afirka da ƙasar Turkiyya shekara bayan shekara. A shekarar 2003, darajar hannayen jarin da ƙasar Turkiyya ke da shi a nahiyar Afirka ya kai dala Amurka biliyan 5 da miliyan 400. A shekarar 2002 ya haura zuwa biliyan 41. A shekarar ta gabata kuma ya rufe ƙofa ya kai dala Amurka biliyan 50. Wannan shine tsabar kuɗin da ƙasar Turkiyya ta danna a nahiyar Afirka. Kasancewar Turkiyya ta daɗe tana kasuwanci a nahiyar Afirka ba tare da duniya ta sani ba. Masu kallo na daidai, a cikin bidiyon namu na yau za ku ji cewa ƙasar Iran ta sake kai hari cikin ƙasar Pakistan bayan harin da ta kai Siriya da Iraki. Wannan hari ta kai Pakistan ya yi sanadiyar kashe yara ƙanana biyu tare da raunata 12. Gwamnatin ƙasar Pakistan ne da ta yi Allah wadai da wannan hari, kazalika ta yi barazanar ɗaukar fansa. Ƙasar Isra'ila ta bayyana cewa za ta kawo ƙarshen yaƙin da take yi a kudancin Gaza bayan matsin lamba da ta sha da ƙasashen duniya da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya da ta buƙaci a gaggauta tsagaita wuta. Kazalika za ku ji cewa Muslim Muslim ticket ya jawo 'yan arewacin Najeriya. A halin da ake ciki, babban bankin Najeriya wato CBN yana shirin tashi daga birnin tarayya Abuja zuwa jihar Lagos da ke kudancin Najeriya. Labaran za mu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Kasar Turkiyya ta zama ɗaya daga cikin manyan jigajigan ƙasashe da suka kulla alaƙar kasuwanci da nahiyar Afirka na tsawon shekaru, bayan da ƙasar ta kammala gina kamfanonuwa 1,800 a nahiyar. A shekarar 2002, ofisoshin jakadancin ƙasar Turkiyya a nahiyar Afirka guda 12 ne kacal. Bayan shekaru 10 kuma, a halin da ake ciki sun kai guda 44. Tambayar anan ita ce, menene shirin ƙasar Turkiyya? Me ƙasar Turkiyya ke buƙata a nahiyar Afirka? Babu shakka abin da kowace ƙasa ke buƙata, goyon baya a siyasance da kuma kasuwanci, saɓanin wasu ƙasashen da ke zuwa satar ma'adanan ƙasa. A ƙarnin da ya gabata, kwata-kwata ƙasar Turkiyya ba ta da wani ra'ayi a nahiyar Afirka. Ta fi mai da hankalinta ne yammacin duniya, inda ta riƙa neman shiga ƙungiyoyin ƙasashen yammacin duniya. Amma a shekarar 1997 ta gamu da wata matsala. Ƙungiyar Tarayyar Turai wato European Union ta yi ƙememe ta hana ƙasar Turkiyya shiga cikinsu. Haka dai ƙasar Turkiyya ta yi ta tura domin samun wani matsayi a Majalisar Ɗinkin Duniya ko kuma ɗaya daga cikin ƙungiyoyin ƙasashen yammacin duniya har zuwa shekarar 1998, amma dai abin bai yiwu ba. Sai ta canza sabon salo. Sai ta yanke shawarar biyowa ta bayan gida, ta mai da hankalinta kan nahiyar Afirka. Wato in hagu ta ki sai a koma dama. A lokacin da shugaban ƙasar na yanzu Recep Tayyip Erdogan shine fitar da wannan tsari a matsayinsa na Prime Minister kafin ya zama shugaban ƙasa. Ya yi matuƙar nuna ra'ayinsa na kulla alaƙar kasuwanci da nahiyar Afirka. Erdogan ya kawo ziyara so 40 nahiyar Afirka cikin shekaru 20. Hakan yasa ya kasance wanda ya fi kowane shugaban ƙasa a faɗin duniya kawo ziyara nahiyar Afirka. A shekarar 2005, Erdogan ya ayyana wannan shekara a matsayin shekarar Afirka, inda ya kai ziyara Ethiopia wato ƙasar Habasha da ƙasar South Africa wato Afirka ta Kudu. A wannan lokaci dai ya bayyana wasu sabbin aikace-aikace da zai yi. Ana cikin haka sai ga wasu ƙasashen sun fara kwaikwayonta. Bayan shekara guda, wato a shekarar 2006, ita ma ƙasar China ta ayyana wannan shekara a matsayin shekarar Afirka. Ta kai ziyara zuwa wasu ƙasashe daga cikin nahiyar Afirka, a ciki har da Najeriya. Bayan shekaru 5 ita ma ƙasar Faransa ta kwaikwaya. Daga dai ƙasar Turkiyya ita ta baje kolin wannan wasa, sauran ƙasashen suka ɗaɗɗauka. Kuma duk abu guda suke buƙata, wanda shine goyon baya a siyasance da kuma kulla alakar kasuwanci, amma wasu sata ta kawo su. Ƙasar Turkiyya ta samu wani matsayi a nahiyar Afirka, har ta kai ƙungiyar tarayyar Afirka ta ayyana ta a matsayin babbar kawar kasuwanci a shekarar 2008. Hakan ya kasance babbar riba ga ƙasar Turkiyya. Bayan wannan matsayi da ta samu a Afirka, sai ta fara neman kujera a Majalisar Ɗinkin Duniya, ta kuma samu a shekarar 2010 a sakamakon goyon baya da ƙungiyar tarayyar Afirka ta bata. Kun ga ko wannan shiri na ƙasar Turkiyya ya yi aiki, tunda sun hana su kai tsaye sai suka biyo musu ta bayan gida. Bayan waɗannan nasarori da ƙasar Turkiyya ta samu a sanadiyar ƙungiyar tarayyar Afirka, sai ta fara gina makarantu, asibitoci a nahiyar Afirka. Bugu da ƙari, ta kafa sansanin soji a cikin wasu ƙasashe a nahiyar Afirka da suka haɗa da Libya da Somalia. Ta kuma ƙulla alaƙar tsaro da kusan ƙasashe 30 a nahiyar ta Afirka.
Kowanne da irin yanayin alakar su. Wasu sun ba ƙasar Turkiyya ta horar da sojojinsu, wasu kuma akasin haka. Amma kuma ya ne ƙasar Turkiyya ta yi nasarar mallake zuciyar nahiyar Afirka. Kuma hakan shine abin da Erdogan yake buƙata. Bayan haka, Erdogan ya riga sayar da makamai ga ƙasashen Afirka. Mafi yawanci daga cikin waɗannan makamai sun haɗa da jirage maras matuƙa da ake kira da drones. Turkiyya ta siyar da wannan jirgi da ake kira da Bayraktar TB2 ga ƙasashen Afirka 10. Daga cikinsu akwai Nijar, Mali da Burkina Faso. Waɗannan ƙasashe uku na cikin ƙasashen da ke matuƙar fama da ta'addanci a nahiyar. Wannan jirgin marasa matuƙi da ƙasar Turkiyya ke siyarwa a nahiyar Afirka zai matuƙar taimakawa a fannin tsaro. Wasu ƙasashen ma sun fara amfani da su kamar su Habasha da Togo. Bayan haka, Erdogan na son tabbatar da musulunci a nahiyar. Duba da cewa kaso 27 na yawan mutanen Afirka gabaki ɗansu musulmai ne. Kuma Erdogan na matuƙar son yin alaƙa da ƙasashen musulmai a nahiyar ta Afirka. Ga alama na muna da ita a ƙasar Ghana. A shekarar 2021 ƙasar Turkiyya ta gina wani katafaren masallaci a ƙasar Ghana wanda ake kira da Blue Mosque. A taƙaice dai, Erdogan ya gyara kasuwarsa ya kuma gyara wasansa. Alaƙa ce da aka kulla ta bani gishiri in baka manda. To amma menene riban nahiyar Afirka a nan? Na farko dai shine ƙasar Turkiyya ba ta da ƙarfin ikon mulkin mallaka a nahiyar ta Afirka. Don haka kowane shirme ta yi ba zai wahala ba wajen kaɗa ta gida. Bugu da ƙari, Erdogan bai da wani ra'ayi akan mulkin dimokuraɗiyya. Kuma ƙasashen yammacin duniya ba lallai ba ne su ringa siyarwa ƙasashen Afirka makamai. Amma kuma Erdogan zai yi hakan cikin farin ciki da annashuwa. Ita kuma abokiyar takararta, wato ƙasar China, kowa ya san buƙatar su a nahiyar Afirka. Ba su zo don su gina ba, sai dai su kwasa. Ga misali nan muna da shi a ƙasar Congo. Duk wani bala'i da ke faruwa a ƙasar Congo, ƙasar China ita ce sila. Domin na tsawon shekaru ƙasar Congo na fama da rikici akan ma'adanan ƙasa. Ƙasar China ita ta mallake kusan ga baki ɗaya mahaƙar ma'adanan ƙasa a ƙasar Congo. Shi yasa gwamnatin ƙasar da wasu ƙasashen da ke makwabta haɗi da wasu ƙungiyoyi suke ta gwabza yaƙi na tsawon shekaru. Tun daga lokacin da aka fara wannan yaƙi zuwa yanzu an kashe mutane kimanin miliyan 6. To Allah ya samu dace. Ƙasar Pakistan a jiya Talata ta yi kakkausar suka kan harin da ƙasar Iran ta kai kan iyakokinsu, wanda ya sanadiyar kashe ƙananan yara biyu, inda take mai cewa ƙasar Iran ɗin ta keta mata haƙƙi na sararin samaniya ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Ta kuma yi alƙawarin ɗaukar fansa. Ƙasar Iran ta ce ta yi amfani da makamai masu linzami da jirage maras matuka wajen kai hari kan sansanin 'yan ta'adda da ke wani yanki da ake kira Koi Ezabs da ke kudu maso yammacin wani gari da ake kira Balochistan a cikin ƙasar Pakistan, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na ƙasar Iran Tasnim ya rawaito a jiya Talata. Wani hari da ƙasar Iran ta kai ƙasar Pakistan a jiya Talata ya zo ne bayan hare-haren da ƙasar Iran ɗin ta kai a ranar Litinin zuwa ƙasar Iraki da Siriya. Bayan tashin hankalin da yankin nasu ke fuskanta na yaƙin ƙasar Isra'ila da ƙungiyar Falastinawa a Gaza. Wannan ƙananan hare-hare da ƙasar Iran ke kaiwa na matuƙar rura wutar barazanar zaman lafiya a yankin nasu. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Pakistan ɗin ta ce wannan hari da ƙasar Iran ta kai musu ya yi sanadiyar kashe ƙananan yara biyu. Ta kuma bayyana harin a matsayin keta haƙƙin sararin samaniyarta. Ta kuma yi mata barazana cewa ta jira mummunan sakamako. Ma'aikatar ta ƙara da cewa abin da matuƙar mamaki a ce babbar ƙawarta kamar ƙasar Iran ta kawo hari cikin gida ba tare da ta sanar da su ba, duk da irin hanyoyin sadarwa da suke da shi a tsakaninsu. Bugu da ƙari, duk wata alaƙa da ke tsakaninsu a halin yanzu ta ƙare. Waɗannan kalamai na ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Pakistan ɗin ya zo ne bayan gagarumar zanga-zangar da mazauna ƙasar Pakistan ɗin suka gudanar akan wannan hari, inda suka riƙa sukar ƙasar Iran. Ita ma ƙungiyar 'yan ta'addan ta fito ta bayyana cewa ƙasar Iran ta harbo makamai masu linzami guda shida wanda ya rusa gidaje tare da kashe ƙananan yara guda biyu da kuma raunata 12. A watan da ya gabata da ƙasar Iran ta zargi wannan ƙungiya da kai wasu hare-hare ofishin 'yan sanda da ke ƙasar a wani yanki da ake kira Sistan da Balochistan da ke cikin ƙasar Iran. Wannan hari nasu ya yi sanadiyar kashe 'yan sanda 11, kamar yadda kafafen yaɗa labarai na ƙasar na Iran ɗin suka rawaito a jiya Talata. Wannan ƙungiya dai ƙungiya ce ta 'yan aware da ke zaune akan iyakokin ƙasashen biyu. Baya ta taɓa ɗaukar alhakin wasu hare-hare da aka yi wasu wurare da ita ƙasar Iran ɗin ke da iko da su. Manufarsa shine samun 'yanci a yankunan Sistan da Balochistan na ƙasar Iran. A taƙaice dai suna matuƙar adawa da ƙasar Iran. Ƙasar Amurka dai ta yi Allah wadare da waɗannan hare-hare da ƙasar Iran ke kaiwa a yankin. Yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa ya zama dole a koyi magance matsalolin tsaro ta hanyar tattaunawa ba ta hanyar amfani da makami ba. A ranar Litinin da ta gabata, ƙasar Isra'ila ta fito ta bayyana cewa yaƙin da take yi da ƙungiyar Falastina a Gaza ya zo ƙarshe nan ba da jimawa ba. Kamar yadda babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci a tsagaita wuta domin nuna jin kai akan al'umma.
Ƙungiyar Falasɗinawa a Gaza, a wani faifan bidiyo da ta saki, ta sanar da mutuwar mutane biyu daga cikin fursunonin Isra'ila da ta tsare a Gaza. Da ita Isra'ila ta Allah wadai da laifin garkuwa da mutanen da basu ji basu gani ba. Wasu ko suka ce Falasɗinawa 6,000 da ita Isra'ila ke tsare da su a fursunoni ba mutane bane kenan. Kamar yadda wasu mu suka sani, yaƙin nasu ya barke ne a ranar 7 ga watan Oktoba shekarar da ta gabata, lokacin da mayaƙan ƙungiyar Falasɗinawa suka kai hari cikin ƙasar Isra'ila, wanda ya sanadiyar mutuwar Yahuda 1,400 tare da kama 240 a matsayin ramuwar gayya kan cin zarafin da Isra'ila take wa Falasɗinawa na tsawon shekaru. Yakin nasu kuma ya canza salo, Isra'ila ta fara mai da martani, kawo yanzu ta kashe Falasɗinawa sama da 24,000, galibin su mata ne da ƙananan yara. Sojojin na ƙasar Isra'ila sun ƙara ƙaimi wajen kai hare-haren bama-bamai a kudanci, wanda suka ce sun gama rusa cibiyoyin ƙungiyar arewaci. Ministan tsaron ƙasar Isra'ila Yoav Gallant shine ya shaida kawo ƙarshen yaƙin a wani taron manema labarai da aka gudanar a ranar Litinin, inda yake mai cewa za su kawo ƙarshen wannan yaƙi. Tuni ma aka kawo ƙarshen yaƙin arewaci, ba da jimawa ba za su kawo ƙarshen yaƙin a kudanci. Bugu da ƙari, ɗaya daga cikin rundunar sojin su huɗu da suke da shi a Gaza sun gama janyewa daga Gaza tun a ranar Litinin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce fiye da watanni 3 kenan ana wannan yaƙi. Yaƙin ya yi sanadiyar raba kaso 80% na mutanen Gaza daga muhallinsu. Ga yunwa, ga kishin ruwa, ga ba magunguna, ga ƙarancin ma'aikatan lafiya. Kun ga kuwa in ba ma bai kashe su ba, wannan bala'o'i za su ringa musu ɗauki ɗaiɗai. A taƙaice dai ƙasar Isra'ila ta ji matsi da kowane bango, shi yasa ta yanke shawarar kawo ƙarshen wannan yaƙi domin hakan shi zai fi musu. Amma da an ƙara kasafin kuɗin ƙasar na shekarar 2024 bayan da Prime Minister ƙasar Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa ko kotun duniya ba ta isa ta dakatar da yaƙin nasu ba. Kuma idan yaƙin ya ƙare, Netanyahu za a koma gida. Kamar yadda wasu 'yan Najeriya ke cewa, Muslim Muslim ticket ya jawo 'yan arewacin Najeriya. Babban bankin Najeriya, wato Central Bank of Nigeria ko kuma a ce CBN, na shirin mayar da wasu sassa nashi zuwa jihar Lagos da ke kudancin Najeriya. An bayyana haka ne a wata sanarwa da bankin ya fitar a ranar Lahadin da ta gabata. Wannan mataki dai, a cewar ɗaya daga cikin ma'aikatan bankin da bai yadda an bayyana sunansa ba, shine zai rage cunkoson ma'aikata a babban bankin da ke birnin tarayya Abuja. Duk da cewa wasu daga cikin ma'aikatan ba su goyon bayan hakan ba, inda suka yi kirarin cewa zallar kabilanci ne ba wani abu ba. A cewar bankin, wannan shiri nasu ya mai da hankali ne kan inganta sauran wurare a bankin. Za su kwashe ma'aikata 1,533 zuwa wasu reshika da ke Abuja, Lagos da sauransu. A yanzu dai yawan ma'aikatan ya kai 4,223. A ga'ida kuma 2,700 ya kamata a ce suna wannan babban reshe da ke birnin tarayya Abuja. CBN din ya ce a maimakon ma'aikata 200 su ringa zuwa wasu jihohin suna dawo, a gwara a ce sun koma jiha guda da zama ɗungurungun. Hakan zai ƙara musu tsaro da aikin yi. A taƙaice dai babban bankin Najeriya zai koma jihar Lagos da zama. Kun ga kuwa saura villa kenan. To masu kallo na duka duka dai anan na kawo ƙarshen labaran namu ne yau. Me za ku yi cewa dangane da labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma ta ku follow, ku like, ku share na wannan bidiyon. Kasance tare da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.